Sake saduwa a cikin sabon darasinmu na yau, a ci gaba akan measurement. Kamar yadda muka faɗa a baya cewar za mu yi magana akan fundamental quantities da kuma ainihin derived quantities idan lokaci ya bamu dama. Kuma kamar yadda kuke gani, a wancan karan ban faɗa ba, amma wannan darasi ne na 'yan SS1, a aji na ɗaya kenan. Kuma za mu kawo darasi na SS2 in Allah ya yarda, za mu yi ma na SS3 a hankali a hankali in Allah ya kai mu. So farko dai bari mu fara da nan a serial number. So inda za mu sa 1, 2, 3, huɗu, biyar, 6 and 7. Su fundamental quantities guda bakwai ne. A mataki na secondary school ana son ɗalibi ya san guda bakwai. Kamar yadda na faɗa kuma, su ne kamar asalin kowane quantities, su ne suka samar da sauran quantities ɗin. So waɗannan quantities ɗin da za mu rubuta su ne quantity ɗin da suka samar da kowane quantity a physics, wato su ake kiransu fundamental quantities. Sannan unit ɗinsu ana kiran shi fundamental unit. So sannan yanzu za mu rubuta su, kamar misali nan bari mu sa fundamental quantity, nan bari mu sa symbol ɗinsu, alama kenan. Nan bari mu sa fundamental unit, nan bari mu sa symbol ɗinsu. Yawwa. So abu na farko shine, bari mu yi magana akan na farkon su, shine ake kiran shi length. So length yana nufin tazara tsakanin guri biyu. That is, length is any gap between two points, ana kiran shi length. Wani lokacin yana da sunaye daban-daban. Misali, za a iya cewa length, wani zubin ana iya kiran shi a distance, ya danganta da yadda ya zo. Wani zubin ana iya kiran shi displacement, wani zubin yana iya zuwa a kira shi height, wani zubin yana iya zuwa a kira shi width, wani zubin a kira shi breadth, wani zubin ana iya kiran shi radius, wani zubin a kira shi diameter, wani zubin ana iya kiran shi chord. So ya danganta da etc. So ya danganta da yadda ya zo. Wani zubin ana iya kiran shi distance, a kira shi displacement. Sometimes it is height, sometimes it is width, sometimes it is breadth, sometimes it is radius, diameter, chord, hump, circumference. So da sauransu dai. Amma koma a yaya ya zo, sunan shi dai length. Sunan shi me? Length. It is a gap between two point. Gap ne tsakanin tazara guda biyu, tsakanin point guda biyu. So ana kiran shi length. Saboda haka alaman length shine L, L. Sannan unit ɗin shi shine meter, shine meter. Unit ɗin shi shine me? Meter. Alaman meter shine M ƙarama, M ƙarama, ba M babba ba, M ƙarama. So a small letter M. So akwai na biyu, ana kiran shi mass. Mass. Mass yana nufin yawa, yawa. That is, mass is the quantity of matter present in a body. So ana kiran shi mai yawa. So alaman shi shine M. Wani zubin a yi amfani da ƙaramin M, wani zubin a yi amfani da capital M. So this is capital letter M. So the symbol of mass is capital letter M. Sannan unit ɗin shi shine kilogram. Alaman unit ɗin shine kg. So mass kenan, mass kenan. Alaman unit ɗin shi is kg, kilogram. Alaman unit ɗin shi is m, meter kenan.
To, akwai na uku, za mu kira shi time. Shine fundamental quantity na uku, time. To, alaman time shine small letter t, shine T. So duk lokacin da ga an sa alaman nan, ana nufin time kenan. Sannan unit ɗin shi shine second, second. Alaman unit ɗin shine S. So wannan shine time. Time ba sai na faɗa ba, kowa ya san me ake nufi lokaci. Time is the interval between two events, two event. So time is the interval between what? Two event. So time kenan. Sannan akwai kamar mu ce na uku shine temperature. Temperature. To, temperature shi shine fundamental quantity na huɗu. Yana nufin darajar zafi ko sanyi da abu yake da shi. Idan mun ji abu yana da zafi, za mu ce temperature shi yayi high, yayi sama kenan. Idan mun ji abu yana da sanyi, sai mu ce temperature shi yayi ƙasa. So temperature yana nufin is the degree of hotness or coldness of a body. So how hot a body is or how cold it is is what we call temperature of that body. So temperature kenan. So alaman temperature, wani zubin ana amfani da theta, wani zubin ana amfani da capital letter T. So duk wanda aka yi amfani da shi yana a matsayin alama ne na temperature. Sannan sai ana amfani da unit ɗin temperature, shine ake kiran shi Kelvin. Kelvin, yawwa. Ko sometimes ko a kira shi ko a yi amfani da degree Celsius, degree Celsius, degree what? Celsius. So unit ɗin Kelvin, shi wannan Kelvin symbol ɗin shi, alamar shi shine K. Alaman degree Celsius shine C with this small zero on the top. So sai akwai quantity na biyar, shine za mu kira shi da electric current. Bari mu ce electric current. Current. So shi electric current shi ake nufi da is the amount of electrons that pass in a given second. So shine adadin, shine ake nufin da wutar lantarki. Wutar lantarki shine electric current. So alaman shi shine I, I, yawwa, shine alaman shi. Sannan unit ɗin shi shine ampere, ampere. This is the unit of electric current. Shine unit ɗin shi shine mai ampere. So akwai symbol ɗin ampere, shine capital letter A. So babban A shine symbol ɗin mai symbol ɗin ampere. So akwai na shida wanda za mu kira shi a luminous intensity. So luminous intensity, alamar shi shine I, amma da subscription na Y a ƙasa. So akwai I subscript Y, shine me? Shine alaman luminous intensity, shine I da Y a ƙasa. Sannan unit ɗin shi shine ake kiran shi candela. Candela. Unit ɗin shi shine me? Candela. And symbol ɗin shi shine alaman shi shine CD. So ba wahala, CD. So luminous intensity, unit ɗin shi shine I, symbol alaman shi shine I da ƙaramin y a ƙasa. Unit ɗin shi shine candela, and shi kuma alaman unit ɗin shine CD. So me luminous intensity? Luminous intensity yana magana akan is the quantity of light in a given second. So adadin hasken da ya fita, quantity of light emitted in a given second, adadin haske. So ma'aunin haske ne wannan quantity ɗin, yana magana akan adadin hasken da ya fita a sakan guda.
So shi ake kira da luminous intensity. So akwai abin da ake kira shi kuma amount of substance, amount of substance. So amount of substance ana kiran shi a unit shi kamar symbol ɗin shi shine kamar N haka, sannan unit ɗin shi shine mole. So alaman unit ɗin shine mole shi ma, amma shi babu E a jiki. So ana nufin amount of substance. So wannan mafi yawanci ana amfani shi a ɓangaren chemistry. Misali, a kowane ana amfani, misali amount of molecule kenan, shine ake nufi molecule na me? Na substances. Substance, it can be liquid, it can be solid, it can be gas. Misali, a 1 kilogram of water, how many molecule are there in 1 kilogram of water? Molecule guda nawa ne, ƙwayoyin molecule guda nawa ne a kilogram ɗaya na ruwa? Yawwa, a ruwa mai yawan kilogram ɗaya. So saboda haka wannan mole ɗin, ƙwayoyin molecules da ake aunawa, misali duk ƙwayan molecule na ruwa ɗaya, misali one molecule of water, one molecule of water, one mole of water is the same as H2O. This is one mole of water. That is one molecule of water. Wannan shine one molecule of water. So a cikin 1 kilogram, 1 kg of water, a cikin 1 kilogram of water, so how many molecules, molecules nawa ne muke da shi? Molecules nawa muke da shi na ruwa? How many molecules are there in 1 kilogram of water? So I don't know. So adadin molecule din shi ake nufi amount of substance. Ko kuma a cikin 1 kg of kerosene, how many molecules of kerosene are there? A cikin 1 kg of groundnut oil, how many molecule of groundnut oil, I BS of groundnut oil are there? Shi ake nufi da amount of substance. Ga symbol din shi nan, small letter n, sannan ga kuma that is the number of mole kenan. So ga unit ɗin shi nan mole, ga kuma alaman unit ɗin shi nan mole. So wayannan su ne ake kiransu a fundamental quantities guda bakwai. Akwai sauransu, amma a wannan matsayi namu ba a ce mu wuce guda bakwan ba. So akwai length. Mun ce length is a distance between any two points. So symbol ɗin shi shine L, alaman shi a symbol ɗin shi shine L, alaman shi a unit ɗin shi shine meter, ga alaman unit ɗin. Sannan length ana iya ganin yana da suna da yawa, ya danganta da inda ya zo. Wani zubin a kira shi distance, wani zubin a kira shi displacement, wani zubin a kira shi height, wani zubin a kira shi width, breadth, radius, diameter, chord da sauransu. Sannan akwai mass. Mass yana nufin quantity of matter in a body, so shine yawa kenan. So kilogram shine unit ɗin shi, kg shine alaman kilogram. Akwai time, yana nufin second. Akwai temperature, yana nufin darajar zafi. So shi ma ga unit ɗin shi, kelvin ko degree Celsius. Akwai electric current, yana nufin wutar lantarki, ko wadda ta NEPA ne ko kuwa ta cikin batir ne, ana kiran shi electric current, duk kankanta ta da girmanta kenan, ko tana ja ko ba ta ja. Akwai luminous intensity, ana kiran shi adadin haske da ya wuce a sakan guda ko da aka haska a sakan guda. Shine ga alaman shi I da ƙaramin y a ƙasa. So unit ɗin shi shine candela, sannan alaman unit ɗin shine CD. Akwai amount of substance, adadin substance. So ana auna shi ne da molecule, molecule ɗaya, molecule biyu, molecule uku da sauransu dai. So kowane abu yana da ƙwayoyin molecule. So wannan ƙwayoyin molecule ɗin na substance su ne ake kiransu amount of substance. So kamar number shi shine N, da kuma mole shine unit ɗin shi, sannan alaman unit ɗin shine mole. So wannan shine a taƙaice. Yanzu in Allah ya kai mu darasin mu na gaba, za mu shiga mai ake kiran shi derived quantities. Za mu ga yadda za mu yi amfani da waɗannan quantities ɗin domin mu nemi a mu samar da derived quantities. Dama su waɗannan fundamental quantities ɗin su ne ake haɗawa sai su samar da me? Derived quantities. So za mu ga yadda ake haɗa sun Allah da. Sai mun sake saduwa.
A darasinmu na gaba. Na gode.